Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 76. Da sauri ta ɗago ta kalli inda suke, suna haɗa ido ya sakar mata lallausan murmushi, sannan ya sake maimaita tambayar tasa. A hankali ta sauke ajiyar zuciya sannan ta fara takuwa ta isa inda suke, ba tare da ta sake yarda sun haɗa ido da Arshad ɗin ba. Murmushi kawai ya zaro wayarsa aljihu ya shiga daddannawa. Tana zama Awal ya jiyo gaba ɗayansa gare ta, ko gaisa bai iya tsaya sun yi ba, ya ce, "Don Allah da gaske gobe za a kawo kuɗin auren Sakina?" Ba ƙaramin tausayi ya bata ba, don har wata ƙwalla ta ga ta taru a idanunsa. A hankali ta ce, "Ya Awal, duk abin da kaga Allah bai yi ba, muddin ka yi addu'a to ba alkhairi ba ne. Ka kwantar da hankalinka, za ka samu wadda ta fita insha Allah." Cikin katse ta ce, "Da gaske ne kenan?" Muryar shi na ɗan rawa. Ta ɗago da niyya ta sake bashi haƙurin ya rungumi ƙaddara, kawai sai ta ga hawaye bibi sun zubo masa. Da sauri ta rantsa idanunta ta ce, "Ya Awal, dan Allah ka daina mana. Ka rungumi ƙaddara, ka yi addu'a Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Buɗe baki da niyya ya magana sai kuma ya kasa. Da sauri ya tashi ya fita ɓangaren gaba ɗaya ba tare da ya sake waiwayowa ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana jin tsananin tausayin Awal a ranta. Kamar an ce ta ɗago, tana ɗagowa suka haɗa ido da Arshad. Murmushi ya sake sakar mata kafin ya ce, "Abin tausayi ko?" Ta sunkuya da kanta a hankali, sannan ta ɗaga kanta alamar eh. Yana shirin yin magana Ummi ta sako. Har ga Allah haka kurum sai ta tsinci kanta da rashin jin daɗin ganinsa a zaune su su biyu. Tana zuwa ta nemi guri ta zauna kusa da Huda, ta kamo hannunta. Ƙasa ƙasa ta ce, "Huda, tunda ba ku kaɗai ba ne a gidan nan, ku dinga saka ki a ƙofar ku mana. Wallahi ban san ta ina zan fara kallon Aslam ba." Da sauri Huda ta sunkuya da kanta ƙasa sosai, wanda hakan har sai da ya sanya Ummi ta ɗan yi murmushi. Sai Arshad ya ji abin da suka ce, amma bai nuna musu ba. Hasali ma chatting ɗin shi kawai yake yana murmushi. Ganin hirar ta ba za ta yi da Hudan ba, ya sa ta jiyo ga Arshad ta ce, "Ka je wajen mami?" Sai da ya ɗan ƙura mata idanu, kamar bai ji abin da ta ce ba. Tukunna ya ɗan gyara zaman shi ya mai da waya aljihu kafin ya ce, "A'a, tare daga airport nan na yau." A hankali ta ce, "Ba ta da lafiya." Bata idar rufe bakinta bai ce, "Na sani." Ta lura da yadda yanayinsa ya canza, amma hakan ba zai hana ta ta yi masa nuni da gaskiya ba. Don haka ta ce, "Arshad, ko ma menene, ko mai taimaka, mahaifiyarka ce. Ba ta da lafiya, kuma ciwo take sosai. Yanzu ta fi buƙatar ka. Ai ma bata nan, ita kaɗai ce." A jiya zuciya ya sauke yana kallon Ummi ido cikin ido kafin ya ce, "Abu baya nan ne?" "Eh, ya yi tafiya shi da daɗi. Business trip. Sannan za su buɗe branch in construction company ɗinsu shi da Aslam a UK. Sun ma buɗe, it was successful. Sannan trip ɗin nasu was also successful. Shi yasa jibi za mu yi celebration guda biyu insha Allah." Ummi ta zayyano mishi, dan so take su maganar, kar ya samu tambayar da zai fake da ita a matsayin excuse. "Masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka," ya faɗa daga nan ya miƙe. Ita ma miƙewa ta ta ce, "Ai ba mu gama magana ba." Sai da ya limshe idanunsa ya buɗe kafin ya kalle ta ce, "Ummi, ko in koma inda na fito ne? Dai da dai zuwan dama saboda Shirem da Sudes ne, amma kamar ba kya murna da ganina." Da sauri ta ce, "Arshad, ba haka ba ne." Cikin katse ta da ɗan ɓacin ya ce, "To na roƙe ki da girman Allah ki daina yi min maganan mami. Ummi, kina so in je in zauna ina ganin suna faɗa kullum ita da dad ne ko yaya?" Tausayinsa ya fara rufe ta, don haka ta ƙarasa inda yake ta kamo hannun shi ta riƙe. Ta ce, "Ba haka ba ne son, ka fahimce ni." Kamar zai kuka ce, "Me kike so in yanzu?" Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta ce, "Ba komai. Nothing." A hankali ya zame hannunsa a cikin nata ya juya ya shige ɗakinsa. Ta ɗan jima a tsaye kafin ta sauke ajiyar zuciya. Ta juya ta nufi kicin ta fara setting ɗin dining. A hankali ita ma Huda ta miƙe ta ƙarasa ta shiga taya ta. Sai da suka gama tukunna Huda ta wuce ɗaki, ita kuma Ummi ta zauna a nan kan dining ɗin ta rafka tagumi. A gaban dressing mirror ta same shi yana taje gashinsa. Sanye cikin kayan bacci dark ash sun yi mishi kyau matuƙa. A hankali ta ƙarasa bakin gadon ta zauna, ta ɗauki wayarta da ta makala a caji, ta danna kiran Sakina bayan ta zare waya daga caji. Tana ɗauka ta ce, "Yanzu ya Awal ya tafi?" Sakina kawai ta ce. Ajiyar zuciya ita ma Huda ta sauke kafin ta ce, "Yayi matuƙar bani tausayi. Har da kuka fai. Da kin sani biki gaya mishi yanzu ba."
Shiru ta ji Sakina ta yi kafin can ta ce, "Ya dame ni da kira da messages. At least yanzu zan huta. Sannan I don't want him to have any false hope." Cikin son kawo ƙarshen magana Awal ɗin ta ce, "Za ki zo gobe?" Sai da ta kalli Aslam wanda yanzu yake zaune akan kujera yana ƙoƙarin kunna kwamfuta tukunna ta ce, "Ya hana ni." Da ɗan ƙarfi ta yadda ta san za ta ji. "Ki lallaɓa shi." Shi ne kawai abin da Sakinan ta ce. Har za ta kashe wayar sai kuma ta ce, "Jiya su Shirin ma sun biyo ta nan daga makaranta. Sun kawo mana invitation ɗin birthday ɗinsu. Su mama dai ba za su zo ba, amma ni da Sumayya za mu zo goben insha Allah." Cike da murna Hudan ta ce, "Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ku zo da sassafe don Allah a yi shirye-shiryen komai da ku." Murmushi kawai Sakina tai ta ce, "Ai ina ga 3 hours ma kawai za mu yi. Za mu zo ƙarfe 2 mu tafi kamar 5 haka. Ba lalle ne ma mu sami event ɗin ba, kawai dai za mu zo ne. Dan na ga sai wajen 10 ma tukunna za a fara. So kawai za mu ɗan leƙo." Da sauri Huda ta ce, "To ku kwana mana." Dariya Sakina ta ce, "Bari in yi sallah, sai an jima." Dan so take ta kashe wayar sakamakon kanta da ke mata tsananin ciwo da kuma ruɗanin zuciyar da take ciki. Dauriya kawai take da har aka samu take iya magana. "Ok, ki gaida Ummu da Sumayya," Hudan ta ce daga nan suka kashe kiran. Ita bata ma san Aslam ya fita ba sai da ta ɗago tukuna ta ga baya nan. Mutum sai basira iya san ɗa kamar munafiki? Ta faɗi a ranta. Ta miƙe tana harama kimtsa domin ta gabatar da tata sallah don ta ji an shiga masallaci. Tana idarwa ta fita da sauri ta ɗebo abinci a plate ta ɗauko ruwa ta shigo, har da ɗan gudunta don ta ji kamar mutum zai fito daga kicin. Da wuri ta yi ta cinye, ta sha ruwa, ta yi brush. Ko plate ɗin bata ɗauke ba ta kwanta, ta ƙudindine a cikin bargo. Wai ala dole ita ta yi bacci kenan saboda gudun kar ma wani ya shigo ya ce ta je ta yi dinner. Saboda ita har ga Allah kunyar haɗuwa da Arshad take. Dan bayan abin da ya gani ɗazun nan daga zuwansa gidan, ba ta jin za ta iya sake haɗa idanu da shi, balle zama waje ɗaya. Kusan minti 40 wayarta ta fara ƙara, da haka ta tashi ta ɗauka. Tana ganin sunan Abba ta ɗauka da wuri cike da zumuɗi. "Abba, ina wuni? Kun taho ko?" Ya yi murmushi ya ce, "A tukunna, yanzu dai muke shirin isa airport. Gobe kamar ƙarfe 7 na safe insha Allah mun ƙaraso, saboda muna da transit." "Ok, Allah ya kawo ku lafiya." Ya yi murmushi ya ce, "Amin princess, ina Aslam?" Sai da ta ɗan yi shiru tukunna ta ce, "Yana waje suna dinner." Da sauri ya ce, "Kefa?" A hankali ta ce, "Yanzu nan na gama a ɗaki." Zai yi magana ji ta ce, "Ya Arshad ma ya dawo." Shiru ta ji abban ya kafin ya ce, "Ok, sai mun ƙaraso gobe insha Allah." A hankali ta ce, "Safe flight, Abba." Murmushi ya ce, "Thank you, princess." Daga nan suka katse wayar. Tana shirin ajewa Aslam ya shigo, hannunsa riƙe da plate da ruwa. Ta ji shigowar tasa amma bata ɗago ba, har ya tako ya zo inda take ya zauna a gefen gadon. Sai a sannan ta ɗago tana kallonsa da plate ɗinsa. A ranta ta ce, shi ma nan zai ci abincin yau ko me? Sai ji ta ya ce, "Kin ci abinci kenan?" Ta ɗago tana kallon shi, ta ga yana kallon plate ɗin gefenta wanda ta aje akan side drawer. Sai ta ɗaga masa kai alamar e. Suka yi shiru, can ta ji ya ce, "Ya za mu yi da wannan?" Ɗagowa ta ga shi ma ita yake kallo. Ta yi saurin sunkuya da kai, dan yau wani irin kallo ta ga yana mata wanda ya sanya kwata-kwata ba ta son haɗa ido da shi. Shiru ne ya sake biyo baya kafin ta ji ya buɗe plate ɗin da ya rufe akan na abincin, ya fara taɓa cokalin. Ba ta gama tunanin me yake yi ba ta ji ya ce, "Ha!" Tana jiwa ta ga ya ɗebo fried rice wadda ta ji hanta ya kawo kusa da fuskarta. Sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ta kawar da kai ta ce, "Na ƙoshi." Ji ta yi kawai ya kamo hannunta ya matse a cikin nasa a hankali ya sake cewa, "Ha!" Yana sake matso da cokalin. Ya subhanallah, wannan wani irin mutum ne? Da yawa kanta tambaya a cikin ranta. Ji ta ya murza tafin hannunta a cikin nashi hannun sannan ya ƙara ce mata, "Ha!" Da sauri ta juya ta buɗe bakin tana lamshe idanunta, numfashinta na fita da sauri-sauri. Sai ya murmushi ya saka mata cokalin a baki, ita kuma ta karɓa ya juye mata, tukunna ya zare. A hankali ta shiga taunawa, har yanzu idanuwanta a limshe suke. Kamar wanda ya samu tibi haka ya nutsi ya mai da hankalinsa wajen ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo. Sai da ya ga ta haɗiye tukunna ya mai da cokalin ya fara ƙoƙarin ɗebo wani. Da sauri ta ɗora hannunta akan nasa ba tare da ta yi la'akari ba, ta ce, "Na fa ci abinci. Me yawa ma, please ya Aslam, kar in yi amai." Sannan ta fara ƙoƙarin buɗe kyawawan idanunta da suka taru da ƙwalla. Tana gama buɗewa ta ga ya aje cokalin yana ƙoƙarin buɗe robar ruwa. Baya da ta iya, haka ta yadda ya bata a baki ta sha. Tukunna ya miƙe ya ɗauki plate ɗin da ta aje akan side drawer ya haɗa da wanda ya shigo da su ya fitar. A yadda ya fita ya barta, a haka ya da ya same ta.
Bai kalle ta ba, bai ce mata komai ba, ya nemi waje ya zauna, ya ci gaba da aikin da yake yi tun ɗazu kafin ya fita sallah. Ya ɗan jima yana aikin kafin ya ga ta taso ta ƙaraso inda yake. A hankali ta zauna a gefensa ta ce, "Ya Aslam." "Na'am, Anti Huda," ya ce ba tare da ya kalle ta ba, yana mai ci gaba da typing ɗin da yake yi. Ajiya zuciya ta sauke sannan ta ce, "Zan je don Allah goben." "No," ya faɗa kuma har lokacin bai kalle ta ba. Sai ta turo baki tana cewa, "Na da ɗakin fa." Wannan karan dariya ya sannan ya rufe kwamfuta gaba ɗaya. Ya juyo gare ta yana faɗin, "Ki yi haƙuri, amma ba za ki je ba." Kamar da wasa kawai sai ga ta fashe da kuka. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya matso ya kama hannunta. Ya ce, "Mama ce ta ce kar a baki ki sake fita sai nan da wata ɗaya. Idan kina son fita ki kira Hajiya Shuwa, idan ta barki ki je sai ki je." Da mamaki take kallonsa tana rage sautin yawan kukan nata. Jinjina mata kai alamar tabbatarwa. A hankali ta shiga share hawayenta tana sauke ajiyar zuciya. "Yanzu zaki kuma yin wani yajin kenan? Tunda da kin ga ba damar fita gobe. Ba ni zan baki ba, Hajiya da mama ne." Sai ta girgiza masa kai ta ce, "Ka yi haƙuri akan abin da nai." Murmushi ya ce, "Ai kuwa na haƙura. Tunda har kwalliya da turaren wuta aka saka duk dan saboda ni. Ko ba da ni aka yi ba?" Murmushi kawai ta sake sunkuya da kanta ƙasa. Sai ya ce mata, "Je ki kwanta, gobe tashin asuba ne, ko?" Ba tare da ta ɗago ba ta ce mishi, "Ka je ka kwanta kai, ni a nan zan kwana. Da bana na ai a gadon kake kwana." Sai da ya ɗan ƙura mata idanun tukuna ya ce, "A nan ɗin nake kwana. Har gyara miki gadon nake yi kullum saboda ina tunanin za ki dawo. A haka bacci yake ɗiba ta kullum." Shiru suka yi da su biyun kafin ya ji ta ce, "Ka fi ni tsayi. Ina ganin kullum kujerar ba ta isar ka. Ka je ka kwanta, don't be stubborn." Dariya ya kafin ya ce, "Inda stubbornness nake miki da yanzu kin fita daga ɗakin nan da gudu." Ba ta fahimci kan zancen nasa ba, don haka sai kawai ta basar da zancen. Ta sake cewa, "Ya Aslam, barci nake ji, ka je ka kwanta." A hankali yake kallonta ya ce, "Kin tabbatar? In je in kwanta ba damuwa?" Sai ta ɗaga mashi kai sannan ta ce, "Sai ka fi sakewa a can da kyau." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Thank you, Hudati." Haka kurum ta tsinci kanta da murmushi, dan ba kaɗan ba sunan ya mata daɗi matuƙa. Shi ma murmushin ya sannan ya miƙe ya fara ɗiban throw pillows ɗin kan kujera. Ya yadda hannun shi zai iya ɗiba ya kwasa ya nufi gadon. A ranta ta ce, "Ikon Allah. Neman magana yake wannan kome. Bayan pillows ɗin da ke kan gadon wajen guda huɗu masu laushi, mai kuma zai yi da throw pillows?" Tunaninta ya katse, ganin yana jera pillows ɗin yana raba gadon gida biyu da su. Da na ƙwaƙwalwarta ta bata me yake shirin yi, don haka tana ganin ya gama ya tunkaro ta, ta miƙe ta fara magana ba tare da ta kalle shi ba. "Ai ni na ce maka a nan zan kwanta. Allah kar ma ka yi tunanin haka. Idan kuma neman magana ta za ka yi, to wallahi zan ce na fasa. Sai kai ka da ka ci gaba da kwana akan kujerarka. Kuma ko zan ga kafafuwanka suna lankwashewa kana tafiya da kyar, ba zan sake ɗib." Magana ta ta ɗauke sakamakon ɗaukar ta da ya cak. Ba tare da ya kalle ta ba ya fara tafiya da ita zuwa kan gadon. Tsoro da mamaki da kuma yanayin da ta tsinci kanta a ciki su suka sa ta kasa magana ko yunƙurin zamewa. Banda kallon gefen fuskarsa babu abin da take har ya isa bakin gadon ya sunkuya ya kwantar da ita a rigingine. Ya ɗora mata kanta akan fulo, ya zame hannuwansa. Ba tare da ya ɗago daga sunkuyan da ya akanta ba, fuskarsa dab da tata, ya ɗago da idanunsa ya sanya su a cikin nata. Sannan a hankali ya ce mata, "Yi baccin a nan, don Allah." Kana ya miƙe ya zagaya ɗaya gefen ya kwanta. Sai a lokacin ta samu ta sauke wata siririya ajiyar zuciya mai vibration kamar mai jin sanyi. A hankali ta ji ya ce, "Ki yi addu'a. Good night." Ita dai Hudan a yadda ya barta a nan riginginan tana kallon sama. A haka ta farka ta ganta lullaɓe da bargo daga jikinta zuwa ƙasa. Ba ta san lokacin da bacci ya kwashe ta ba. Ko ba a faɗa mata ba, ta san Aslam ɗin ne ya lulluɓe ta. Kiran sallar da ta ji ne ya sanya ta ta fahimci tabbas yau ɗin ta makara. Dan kamar ma an shiga masallaci. Addu'a ta yi tukuna ta ɗan juya ta kalli ɓangaren da ya kwanta. Ga mamakinta sai ta gan shi kwance akan gefen damansa yana fuskantar ta. Bacci yake hankali kwance, kamar kuma da murmushi akan fuskarsa. Kamar yadda ya rufe mata rabin jikinta, haka shi ma ya rufu da bargon. Jan an tada iƙama ya sa ta ɗan matsa kusa da shi ta fara kiran sunansa. A hankali yake buɗe idanuwansa kafin ya ƙarasa buɗe su tar akan fuskarta. Ya sakar mata murmushi, kana ya ce, "Lucky morning." Shiru tai tana kallonsa, shi ma ita yake kallo. Can ta ɗauki idanunta da sauri ta ce, "Za ka makara fa, har an shiga sallah." Da sauri ya miƙe yana ɗan dafe kansa tare da mutsitsika idonsa, sannan ya sauka akan gadon ya faɗa toilet. Ko da ya je an tafi ruku'u.
Da haka raka'a ɗaya ya samu. Haka nan suka dawo tare da Shirem da Arshad. Sudais yana cewa Arshad ya kamata yi wa Aslam bulalan makarar sallah asuba yau. Murmushi kawai Arshad ɗin ya ba tare da ya ce musu komai ba, ya wuce ɗakinsa. A shirye ya tarar da Huda. Suna gaisa ta fice kicin don haɗa Abba abin da ta san ya fi so. A kicin ɗin ta tarar da Ummi, don haka suka taru suka haɗa masa lafiyayyen breakfast. Ƙarfe 6:30 na safe, Aslam ya fice tare da Sudais suka tafi ɗauko su. Bayan shi da Hudan sun yi wishing ɗinsa happy birthday, sun ba su gift ɗinsu shi da Shirin. Kafin ƙarfe 8 na safe suka dawo, Dare Daddy ya wuce ɓangarensa, shi ma Abba suka nufi ɓangarensa shi da Aslam. Da gudu Hudan ta je ta rungume shi tana murna, haka ma Shirim. Daga nan suka shiga gaggaisawa. Ba kaɗan Ummi ta matuƙar jin daɗin yadda abin ya mata faran-faran ba. Da haka ta samu ƙwarin gwiwa ta gabatar masa da abinci kala-kala ita da Huda. Cike da farin ciki yake karɓa yana ci, don Huda da Shirim da Sudais ke bashi a baki ɗaya bayan ɗaya, duk da Sudais yana ta musu ƙwangi. A haka suka ce da mahaifin nasu cike da tsananin so da ƙaunar juna. Sai da ya ƙoshi aka tattara wajen ya fara shirin miƙewa, tukunna Arshad ya fito. Cike da kula Abba ya masa maraba, daga nan ya wuce sama bayan ya ba Ummi briefcase ɗinsa, ya ce ta kai masa ɗakinsa. Shirim kuma ya ja masa trolley ɗinsa. Bai tarar da Shirim a ɗakin ba, sai Ummi kaɗai ya tarar, ta juya baya tana ƙara turaren wutan da ta saka tana ɗan fifitawa. Ɗakin ya sha gyara ba kaɗan ba gwanin sha'awa. Ya ƙarasa inda take tsaye rungume ta ta baya, a mugun zaburi ta jiyo. Dan sam ko da wasa bata taɓa zaton hakan daga Abba ba. Dan guntun murmushi ta gani kwance akan fuskarsa. Sannan ya ce, ko baki shirya yi min wannan tarbar ba? Ai Ummi bata san lokacin da ta fashe da wani kuka ba. Ta faɗa jikinsa tana faɗin, Abba ka yafe min dan Allah. Ka yi haƙuri ka yafe min. Rungume ta yi daidai sai tunkunan ta ya ce, shh, komai ya wuce. Ki manta da komai. Ki yi tunani na ni kaɗai kawai. Ana cewa mutum yana kasa daina murmushi, bata taɓa yadda ba sai da ta faru a kanta. Ana cewa mutum yana kasa daina murmushi, bata taɓa yadda ba sai da hakan ta faru a kanta. Shi kanshi Abba ya lura da tsananin farin cikin da take ciki. Ya so ya gaya mata cewa Maryam ce ta roƙe shi akan ya yafe mata, ya zauna cikin kulawa da ita. Dan shi bai iya kwana da ɓoye-ɓoye ba. Amma da ya ganta cikin tsananin farin ciki yasa ya fasa gaya mata. Ya kuma yi alƙawarin rufe magana a tsakanin shi da Maryam ɗin. Tabbas shi ma yana cikin farin ciki ba ɗan kaɗan ba. Da yanzu Maryam takan kula shi. Jiya Friday message ta masa. Bayan ta yi masa replying nashi message ɗin da amin jazakumullahu khaira. A hankali ya limshe idanuwansa yana addu'a Ubangiji ya sake mallaka masa ita a karo na biyu. Har Ummi ta gama busar da gashinta ta fita dan ana buƙatar ta a ƙasa urgent bai sani ba. Sai da ya tashi shiga toilet tukuna ya lura ba ta nan. Shirye-shiryen birthday ake yi na 'yan gata. Gaba ɗaya compound ɗin mansion ɗin a cike yake da decoration. An kwashe motocin da an fitar da su, wasu kuma an kai su baya. Hudan bata tashi sanin abin na gaske ba ne ya sai da ta ga an rubuta Happy Birthday Sudes and Shrimp da grass carpet tun daga farkon mansion ɗin har wajen ƙofofin shiga mansion ɗin. Sannan ta sama ma fitilun da aka yi decoration da su sunansu ne a rubuce. Happy Birthday Shurem and Sudes. Gurin zaman su ma ya sha decoration ba a magana. Ga cake ɗinsu ana ta jerawa. Guda biyu ne iri ɗaya, kowanne ya kai kusan hawa 5. Compound ɗin kuma inda guests za su zauna, kujeru ne guda biyu da tebur a tsakiya, shi ma ya sha decoration. Irin haka ne wajen guda 70 daban-daban. Abinci kuwa sai shigowa ake da su kala-kala. Drinks ma ba a magana. Cupcakes, dessert, soft cakes, abin da sai wanda ya gani. Tun ƙarfe 3 na yamma aka fara kawo yara, friends ɗinsu maza da mata 'ya'yan masu kuɗi, masu faɗa aji. Daga yanayin motocin da direbobin da suke kawo yaran, za ka gane abin na manya ne. Ƙawar Ummi ɗaya ce tak ta zo. Dan mutum ɗaya kawai ta yi inviting, saboda yawancin ƙawayenta ta lura a yanzu halayyarsu ba ɗaya ba. So ta san tasu ba za ta taɓa zuwa ɗaya ba. Mami kan kaf sisters ɗinta sai da suka zo tare da 'ya'yansu. Ita ma mom ta yi gayyata sosai. Amma kuma tun da suka zo ko ummun bata leƙa ba, sun maƙale a ɓangaren mom, wadda suka ja gefe ita da mami suna ta kuskus. Daga ganin fuskar mami ka san ba alkhairi, don ko kallon mutum da kyar ma take iya yi. In ban da cika da batsiya babu abin da take. Kai jama'a, anya wannan mamun tana da rabon shirya kuwa? A ce duk abin da ya faru bai zama mata izina ba? Har yanzu tana nan tana ƙara wani ƙulle-ƙulle? To, ki dai gina gajere, dan shi ramin mugunta da yawa mai shi bai afka cikinsa ba. Ko me suke ƙullawa? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.